A cikin sauran mala'iku, ya hihita Alƙur'ani a cikin sauran littafai, sannan ya hihita garin Makka a cikin garuruwa, sannan ya hihita haramin Makka a cikin sauran haramoma da akwai guda uku. Sannan a cikin abubuwa waɗanda da shahi na jiki ya ɗaukaka kai, sannan ya hihita huska. Haka a cikin ranaku ya hihita ranar Juma'a, a cikin sa'o'i ya hihita sa'o'in da ake karɓar addu'a, musamman sulusin dare na ƙarshe. Haka a cikin watanni ya zaɓi wasu watanni waɗanda su ne watanni masu alfarma. To daga cikin waɗannan watannin akwai wannan wata na Rajab, sannan akwai Muharram, sannan akwai Zulqa'da da Zulhajji. Shi ne hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuni akan cewa guda uku suna jerance, sannan an keɓe guda, shi ne wannan na Rajab ɗin.
أشهد أن لا إله إلا الله.
To akan shi ne wannan huɗuba za ta yi magana.
أن لا إله إلا الله.
Bayan gabatar da godiya ga Allah maɗaukakin sarki da yabo zuwa gare shi, da yin salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma da shaida Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, Annabi Muhammadu bawan shi ne kuma manzon shi ne.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Yake cewa ya ku yan uwa muminai, ku sani wasu kwanaki masu shigowa masu yin inuwa zuwa gare mu sun shigo, su ne kwanaki waɗanda suke cikin wata mai girma, shi ne watan Rajab. Wannan wata yana daga cikin watanni waɗanda suke masu alfarma a wurin Ubangiji. Ku sani dai shi ne watan Rajab, sannan kuma lokacin shi ne yanzu muke ciki. Sannan ya isan muna cewa shi wannan wata wata ne mai girma, saboda Allah ya keɓance shi da wata keɓanta da ya yi ga sauran shi da wasu watanni guda uku bayan shi. Sannan kuma ya sanya shi wata ne tare da sauran 'yan uwan shi watanni waɗanda suke abun girmamawa. Allah Maɗaukakin sarki ya girmama su, sannan ya hihita su akan sauran watanni. Har Allah Maɗaukakin sarki yana cewa lallai adadin watanni a wurin Allah watanni 12 ne. A cikin littafin Allah yana nan gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya faɗe su, sannan kuma ya yi nuni da wasu watannin da ya keɓe.
الله أكبر. الله
Turan da Allah ya halicci sammai da ƙasai, tun wannan lokacin Allah ya halicci watanni, sannan kuma ya keɓe waɗanda ya keɓe daga cikinsu da wannan darajar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أن لا إله إلا الله.
Su ne watanni guda huɗu, shi ne Zulƙa'ida ko Zulƙa'ada, sannan da Zulhajji ko Zulhijja ko da Muharram, sannan da shi wannan da muke cikin shi, shi ne watan Rajab.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
To shi ne yake cewa daga cikinsu akwai huɗu masu girma a wurin Allah. Don haka a cikin wayannan watannin kada ku zalunci kawunanku.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Kaga Allah madaukakin sarki ya waɗi girmansu, amma mafi aibi ga wanda zai cutar da kai ne a cikinsu shine wanda zai zalunci kanshi. Zalunta kai ta kama tun daga rashin bin Allah da rashin bin dokokin shi, sannan kuma da abin da ya shahi zalunci tsakanin kai da bayan Allah, wanda kake ma shugabanci ne, ko kuma wanda sun ka amince maka ne, ko kuma wayanda sun ka kulla hulɗa da kai ne, sai zama ka zalunce su. Hulɗar nan ta kuɗi ce, ko ta aure ce, ko ta amintaka ce, ko ta neman goyon baya ne. To Allah madaukakin sarki dai duk abin da ka san cewa in kai shi kai kanka ka san baka kyauta ba ga hulɗar ka da mu'amalar ka, to Allah madaukakin sarki ya ce kada ku aikata haka nan, musamman a cikin wayannan watannin. To abin da muke so mu fahimta yan uwa musulmi, keɓancewar da Allah ya yi cewa kada mu zalunci kawunanmu a cikin watanni masu alfarma, ba ya nuna mana cewa su dai adda alfarmar da mutum zai kame kai ne daga yin zalunci ba. Wannan saboda girman su shi yasa Allah ya keɓance su da haka. Kaga yana nuni akan cewa sauran watanni irin su Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Awwal, Jumada Thani, Rajab, to shine wannan. Sannan da Sha'aban da Ramadan da Shawwal, to duka su ma haramun ne mutum ya yi zalunci a ciki. Kada ka zalunci kanka Kuma kada ka zalunci wani bawan Allah. To Allah madaukakin sarki yake cewa kada ku zalunci kawunanku a cikin wayannan watanni. Saboda duk abin da Allah ya ce yana da alfarma gare shi, to mu sani yana da wata keɓantattar daraja saɓanin wani da ba shi ba. Ya zo a cikin hadisin Bukhari daga Abubakar radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, yake cewa lalle ma'aikin tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce shi zamani yana jujjuyawa ne kamar yadda yake. Za ka ga yanzu za a ce yanzu Muharram ake, wata sai ka ji an ce yau ɗai ga ƙarshen, ana ƙarshen Zulhajji. Ana nan kuma sai ka ji an ce yau ɗai ga Muharram. Kaga kenan lokaci juyawa ya kai. In wanga wata ya wuce, wanga ya shigo ya wuce, wanga ya shigo ya wuce, har a ƙirga wata 12. Ana nan kuma wannan da aka ƙirga farko sai ka ji kuma an ce yau ɗaya gare shi.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Wancan kuma da aka ƙirga ƙarshe sai ka ji an ce yau ya ƙare. To shine nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka lokaci yake, yana jujjuyawa ne kamar yadda an san shi.
أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Sannan Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai, sannan ya halicci shekara.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Sannan shekara ɗin nan tana da watanni 12. A cikin watannin nan 12 akwai guda huɗu waɗanda suke masu alfarma. Sannan guda uku suna jerance, shine Zulqa'ada, Zulhijja da Muharram.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Sannan akwai wanda yake na ƙarshen su, wanda shi an rarrabe tsakanin shi da su, shine watan Rajab, Mudar, ana ambaton shi da suna Mudar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da wannan suna saboda cikin kabilar Qurayshawa akwai kabilar Mudar, wanda su a cikin wannan wata na Rajab, to wata ne wanda suna yawaita alkhairi, suna kamewa daga yaƙi, sannan suna ciyarwa, suna taimakon masu rauni daga cikinsu. Duk aikin alkhairin da muka sani, to su a wannan lokacin to ita aka kai ibada gare su. To saboda haka sai aka danganta watan zuwa gare su. Don haka ala ayyi halin, wayannan isharori suna mana nuni ne don mu san girman wannan watan. Tunda kuwa Allah madaukakin sarki ya zaɓe shi, sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan su, to akwai alamar cewa akwai abin da ake so bawa ya yi a ciki. Wa in kana malamai suna ta sabanin cewa babu wasu ibadoji wanda aka keɓanta a ciki, to amma dai duk abin da mutum zai yi na kyautatawa tsakanin shi da Ubangijin shi ya san shi. Abin da ya shahi ibada, ko abin da ya shahi zikiri, ko abin da ya shahi sadakoki, ko abin da ya shahi sada zumunta, da duk abubuwa wayanda suke na alkhairi, to ana son mutum ya yawaita yin su a cikin wannan wata, sannan kuma da sauran 'yan uwan shi guda uku. Sannan kuma in ka haɗa gaba ɗaya a cikin sauran watanni, shi ma duka ana son ka gabatar da wayannan ayyuka na alkhairi. Daga cikin ayyukan alkhairin da ake son bawa ya yawaita yi, akwai yawaita salloli, nafiloli, akwai kuma yawaita karatun Alkur'ani, akwai yawaita zikirin Allah irin istighfari, salatin annabi, tasbihi da sauran hailala. To ana son mutum ya yawaita yin su a cikin wannan wata mai girma. Mu sani yan uwa musulmi, duk lokacin da za ka yi ibada, in ka yi ta yadda shari'a ta ce, to Allah zai karɓa. To amma kuma ya zama ka yi ta cikin wannan wata da sauran ire-iren shi masu alfarma, to akwai yiwuwar cewa Allah zai baka lada fiye da sauran watanni. Kamar yadda muka sani, akwai watan Ramadana. Watan Ramadana za mu ji duk sanda kai wata ibada, Allah yana ruɓanɓanya ta zuwa gare ka. To ina ga a ce irin wannan wata na Rajab. Don haka masu ruɗuwar kansu da cewa babu wata ibada wadda an ka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, ko kuma ya keɓance wanga watan sai ciki yake yi, to su sani shi kyautatawa tsakanin bawa da Ubangiji babu sadda ba a yin shi. Amma irin yadda Allah ya nuna girman wannan watan, to lallai ne kai ko bawa ka zama mai kyakkyawan fahimta, mai kyakkyawan basira, ya zama ka mutunta wannan wata kamar yadda Allah ya mutunta shi. Sannan babu wata mutuntawa da za ka yi illa ka nisanci saba ma Allah ɗai kenan. Shi yasa ya ce fala tuzlimu fihinna anfusakum, eh?
فيهن فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin su. To tunda Allah ya ce haka, to kaga kenan bi Allah yake son a yi? Kaga yana son a yi ma juna adalci, a aikata alkhairi a cikin wayannan lokuta, musamman cikin irin wayannan watannin. Don haka yan uwa musulmi, mu sani cewa duk abin da za mu yi na ibada to yana da girman daraja fiye da sauran lokuta. Don haka Kana da damar ka yi azumi gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙe maka. In ka tsakaninka da Ubangiji, ai azumi Allah aka yi mashi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azuman da yayi bai keɓe wasu azuma ba ya ce ba a yi, ko kuma wasu watanni ya ce ba a azumi ciki. Don haka gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙe maka ne yin ibada, in azumin Allah ya sauwaƙe ma, to sai kai ta yin azuman ka gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙe ma. In kuma sallar dare Allah ya hore maka, to sai kai ta sallar ka ta dare gwargwadon abin da Allah ya hore maka. In karatun Alƙur'ani, in salata annabi, in istighfari, in tasbihi, duk abin da Allah ya sauwaƙe maka kana da damar ka yi shi. Babu wani dalili da zai sa a ce ai annabi bai yi ba.
الله أكبر.
Kamar yadda wani malami yake cewa cewa annabi bai yi ba ba hujja ba ce.
الله
Annabi ya hana ita a hujja, amma kuma sai a auna a ga abin da za a aikata bai zama cin zarafi ba ga addini, bai zama wuce iyaka ba ga addini, bai zama wahalarwa ba ga al'umma.
أشهد أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
To idan ka so ka aikata, babu wani dalili da za a ce ma ai ba a yi.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Amma don ka aikata ka ce wanda bai aikata ba ya da dalili, kai ma ba ka da hujja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Bai da kyau ‘yan uwa musulmi. Cewa annabi bai yi ba, malamai suna cewa ba hujja ba ne. Annabi ya hana shi a hujja. Ko kuma cikin abin da annabi ya yi kai ƙarin wani abu, shi ma wannan ba ka da hujja.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Kamar yadda na sauƙaƙa ake yin sallah guda biyu bace, to sai ka yi guda huɗu. Ka ƙara ga abin da annabi ya yi, don haka ba ka da wani dalili. Ka saba tsarin aikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shafa'i da wutiri, wutiri raka'a guda ce. To sai ka ce ai ina da lokaci bari in ta yin raka'a guda guda ina sallamewa. Kaga annabi bai yi ba, sannan kuma ya tsara yadda ake yi. Don haka ala ayyi halin akwai ayyuka wayanda annabi ya yi su kuma ya waɗi yadda ake yin su kuma haka ne yake aikata su. To duk sanda ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu da gangan, to baka da lada. Sannan ka saba makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu sai ka ji cewa kana iya yin azumi na kwana kaza, shikenan sai ka ce ta abu da lillahi, ka tsarkake niyyarka don Allah ka yi. Sai a ce baka da lada tunda annabi bai yi ba. Ai abin da as sunna annabi, abin da ya aikata ko ya ce a aikata ko an ka aikata ya gani bai ce komi ba, ya zama sunnar shi. Kaga kenan akwai ibadojin da da za a ce manzon Allah yana nan da rayuwar shi yanzu ya ga wasu bayan Allah suna wannan ibadat, zai jinjina musu saboda aiki ne mai kyau. Don haka abin da ake so cikin ayyuka ikhlasi da kuma adalci tsakanin kai da bayan Allah. Kada mu zama masu gardandamin cewa ai tun da ni na yi wani bai yi ba, na yi shi zama mai da'a ga Allah, ko ni an na ƙwarai shi ba na ƙwarai ba ne. Kowane mutum akwai abin da Allah ya sauwaƙe mashi na ibada. To Allah shi ba mu ikon yi. To sannan Allah Maɗaukakin sarki yana mai tunatarwa zuwa ga bayan shi daga dangoga daban-daban na abin da ya shahi zalunci, amma dai mafi girma ko kuma saɓon shi, amma mafi girma shine yin zalunci ga abin da ya shahi tsakanin ku wa junanku a cikin wannan watan. Don haka ku nisanci yin zalunci, kar sai gobe alkiyama mutum ya koma yana nadama, ya ga da ya sani da bai aikata ba, ko kuma ya koma yana watan ina dai a bashi dama ya dawo duniya ya yi gyaran abin da ya ɓata na abin da Allah ya ce ya gyara. Yake cewa ku bi abubuwa waɗanda suke masu kyau waɗanda aka saukar daga Ubangijinku tun gabanin yini ya zo, ya kasance azaba ta sauka zuwa gare ku ba tare da kun san zuwanta ba. Mutum ya kasance hankali ya tashi, yana ganin cewa ba da matsala, sai lokaci ya yi, sai Allah ya nuna ma kana da matsala kuma ka yi haƙuri.
الله أكبر.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ku yi ƙoƙari ku yi gyara, ku aikata alkhairi wanda Allah yake so kamin yau ta
الله
أشهد أن لا إله إلا الله.
zo ta cin Idan wannan lokacin ya zo za ka ga wata rayuwa tana cewa kai conta ta yi asara akan sakacin da ta aikata da sakaci da ta yi na rashin kulawa da haƙƙin Ubangiji.
لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
A wannan lokacin kuma lokaci ya ƙure. Inda aka samu dama an baka lahiya, an baka lokaci, ka san ibada, ka san gyara, ka san kuskure, amma sai ka saka ma son zuciyarka.
أشهد أن محمدا رسول الله.
To Allah maɗaukakin sarki ya ce ka yi ƙoƙari ka yi gyara tun yanzu, ka yi aiki mai kyau, kafin lokacin nan ya ƙure ka dawo kana nadama.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ko kuma rayuwa ta koma tana cewa ina dai a ce Allah ya shiryar da ni, da sai in kasance cikin masu tsoron Allah, masu kiyayewa ga dokokin Allah. Ko kuma rayuwa ta ce lokacin da ta ga azaba, ina dai a bani dama in sake dawowa in kasance cikin mutanen kirki masu gyara, masu aikata alkhairi. Duk wanda ya yi son zuciyar shi ya saba ma Ubangiji, To akwai lokacin da zai maimaita irin wayannan kalaman cewa ina dai Allah ya sa ina cikin wayanda suke shiryayi, ya zama Allah ya shirya da ni in yi aiki mai kyau. Ina dai a ce Allah ya bani shirya in kasance cikin masu kiyayewa ga dokokin shi. Sannan mutum ya ce kai co, ina dai a bani wata dama in koma duniya in kyautata ga ayyukana. Wannan duk wanda yake mai saɓon Allah ne, idan bai tuba ba ya gyara, to gobe alkiyama sai ya yi wa'annan maganganun. To shine Allah ya ansa ma wa'annan kalaman cewa hakika abubuwan da haka waɗi ba haka nan suke ba. Ai an taɓa ba mutum dama rayuwar shi ta duniya, an ba shi lokaci, kuma ya san da abin da Allah yake so sai ya ƙi. To yanzu kuma yana dawowa ya ta nadama. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa ai ayoyinmu sun zai ke maka, sai ka karyata da su, ma'ana ka karyata su. Annaba sun zo da bayanai, malamai suna ta karantarwa, littawai ga suna an rubuce, kowa yana ta karatu, amma sai ka zama mutumin banza, ka ƙibi, ka ƙi aikatawa, ka karyata abin da manzanni sun ka zo da shi, ka zama mai girman kai, ka kasance cikin kafirai. To Allah madaukakin sarki ya kare mu daga shiga wannan mugun hali. Sannan Allah madaukakin sarki ya hane mu ga yin zalunci a cikin wayannan watanni masu alfarma. Don haka bai kamata ya kasance mutum yana kutsawa ba ga abin da Allah ya hana, ko a cikin wayannan watannin, ko a cikin waninsu. Sannan ko mu sani ba Allah yana nuna ya keɓance su ba cikin su ɗaya abai son a saba mashi, a ya keɓance su da girman daraja. Sannan kuma kamar yadda bature ka cewa no going area, ko akwai wannan kalmat, wai mahallin da ba a zuwa, da ka je to ko ka yi ɓanna ko baka yi ɓanna ba, an san kai maɓannaci ne. Kamar a ce an kewaye wuri an ce kada wanda ya shiga, ka zo ga signboard an kawa, ga ɗan sanda tsaye an aje, sai ka zo sai ka karanta, sai ka kalli ɗan sandan nan ka ce mai barka da aiki, kawai sai ka tsallaka. Ai kaga duk abin da aka yi ka yi shi an hukunta ka ko an ma wulakanci ko ka samu matsala, kai ka ga kanka.
الله أكبر.
To haka shi ma Allah wayannan watannin ya aiko annabi shi, annabi shi ya isar da bayani, ka karanta, sai ka zama kafiri.
الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Yanzu wanda bai taɓa ji ba, ko wanda bai taɓa jin wannan bayanin ba, yau ya ji shi.
لا إله إلا الله.
Kaga shi wanda ya kuskura ya yi son ran shi ya yi, kaga ya ma Allah shishigi, ya buɗe abin da Allah ya ga dama na hukunci yana iya saukowa zuwa gare shi.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Allah ka kare mu daga Allah ka kare mu daga ƙetare iyaka. Yace to wannan dai watan dai ana ƙara maimaita mana shi ne don mu sani. A cikin kowane lokaci, a cikin kowane hali, a cikin kowane bagire, a cikin kowane irin wuri ne, to kada ka kuskura ka saba ma Allah a cikin wannan watan da dukkanin nau'i na saɓon Allah, na zalunci ne, ko na yin ƙarya ne, ko cin amana ne, ko kuma yaudara ce, ko kuma ka sha giya ne, ko mutum ya yi zina ne, ko ya aikata wani aiki wanda shi kai ne ya san na asha ne.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Za akwai abubuwan da shari'a bata tsara mana su ba, amma da tarbiyyarmu da yanayinmu da ɓangarenmu ya tabbatar da cewa yin haka nan saba ma tarbiyya ce mai kyau. Don haka ka yi ƙoƙari ko da irin waɗannan ayyukan ne ka nisance su, balle abin da ya shahi ƙarya ko cin amana ko zalunci ko kada ko yanke zumunta ko cin haƙƙin maƙwabtaka da abin da duk ya shahi ire-iren wannan, to mutum ya yi ƙoƙari ya nisance su musamman a cikin wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana matsayin zalunci, yake cewa ku kiyaye zalunci, ku nisanci aikata zalunci, ku sani shi zalunci duhwai ne gobe alkiyama, ba duhu guda ba. Akwai duhun azaba, akwai duhun hirgita, akwai duhun duhu, sannan akwai duhun wuta, ga sunan dai Allah ɗaya ne masanin iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron zalunci, shi zalunci duhwai ne gobe alkiyama. Za ga wani azzalumin gashi nan cikin ni'ima, cikin walwala, cikin haske, yana ganin ai ta haska. Za ga kuma yana ibadoji waɗanda kai ma da ba azzalumin ba ba kai. Za ga ya azumin Litinin da Alhamis, ya yi sallar dare, ya karanta Alkur'ani, ya ba da sadaka, ya yi wancan, ya yi wannan, amma kuma wa azzalumi ne. Dukiyar nan da yake amfani da ita ta zalunci ce. Ya gina gida, ya yi sutura, ya yi aure, ya aurat, ya ci abinci, ya sai motoci, an je Makka, duk abin da aka yi an yi. Yana ganin ai ta haska ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai wannan Saboda haka mutum sai ya kwatanta.
الله أكبر.
Idan kai azzalumi ne, kada ka ɗauka cewa ta yi kyau.
الله
Manya an ga mutum na cikin ni'imar rayuwa, ba alamun da yadda ya tashi ya nuna cewa gaba ne yana cikin ni'ima, yana cikin jin daɗi.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Da yawa banza yana diba akwai wanda shi kai ne ya san halin da yake ciki, sannan an san yana cikin ni'imar shi ya san kuma irin shi saboda ni ya san irin wa'annan dokokin, kuma ya san suna nan suna jira a kan shi.
لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Saboda haka yan uwa musulmi, mu nisanci zalunci. Zalunci kashi biyu ne tsakanin bawa da bawa.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Zalunci shine ka zalunci wanda sai dai ce Allah ya isar mai. Akwai wanda saboda raunin shi Allah ya isa ma bai iya hurta ta, don ya san ya hurta za a ƙara ɗaukar wani mataki a kan shiga Allah ya isar da yi. Za ka sai dai ya koma gehe ta ciccika, bai da yadda zai yi, bai san harkar kotu ba, bai san harkar 'yan sanda ba, bai da kuɗin da zai iya shigar da ƙara, sannan bai iya ma yin bayani cikin kotu ko gaban 'yan sanda. Don haka idan an zalunci irin wannan sai dai ya koma gehe ya ta tukuburin Allah ya isa. To irin shi ne Allah madaukakin sarki yake cewa fa wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hinin. Na rantse da buwayata da kwarjini na sai na rama maka ko ba yanzu ba. Wannan shi ya haɗari. To sannan zalunci na biyu shine ka zalunci haƙƙin wani, wannan nan ya zama yana da ƙarfin da zai iya shari'a da kai, to wannan yana da sassabci. Malamai sun yi bayani cewa wannan zalunci yana da sassabci. Misali, kai ƙaramin alhaki ne sai ka faɗa ma babban alhaki sai ka zalunce shi, wanda yana iya sa kai ya ma tsare ka cikin gidan shi, ba ka da yadda za ka yi, ko ya kai ka ga 'yan sanda su kame ka a tsare ka sai sanda ya samu lokaci ya zo a bita ba a sin ya haɗa shi da kai, ko kuma ya kai ka kotu alƙali ya kame ka a kai ka gidan yari a hita batunka, ko kuma ya saci zalunci. Zalunci dohwai ne gobe alƙiyama. Katada Allah ya rahama zuwa gare shi yana faɗi a cikin tafsirin wannan aya da cewa kada ku zalunci kawunanku a ciki. Yace shi zalunci a cikin wata mai alfarma ya yi zama zunubi, sannan zunubin shi ya yi nauyi a cikin watannin da ba shi ba. Kaga kamar irin wannan watan mutum ya yi zalunci a ciki, idan misali a ce in ka yi zalunci za a ɗora ma zunubi 10 a cikin watan da ba wannan ba, to yana yiwuwa ga cikin wannan watan da irin wa'annan watannin a ɗora maka zunubi 100 ko kuma abin da ya haka ne. In kuma nauyin zunubin ne, a ce misali abin nan zalunci a cikin watan da ba na cikin ashhurul hurumi ba, ya zama in kai zalunci za a rubuta nauyin zunubin ya kai misali kilo 10, to idan cikin watanni ne masu alfarma zunubin ka yana iya kaiwa kilo 50. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce kada ku zalunci kawunanku a ciki. Duk da shi zalunci ya kasance a cikin kowane hali abun haramtawa ne, amma dai duk da haka ‘yan uwa musulmi mu nisanci yin zalunci a cikin wannan watan da sauran watanni. Sannan kuma akwai ishara wadda take nunin cewa tunda aka ce zalunci yana da girman laihi a cikin wayannan watannin, to haka kuma aiki na alkhairi yana da girman daraja a cikin wayannan watannin. Kaga kenan idan misali in ka ce subhanallahi wa bihamdihi sau guda a cikin watan da ba wannan ba, aka ce za a baka ladar da ta yi duk halittar Allah nauyi, to idan ka faɗe shi a cikin wannan watan ba, kaga
الله أكبر. الله
أشهد أن لا إله إلا الله.
shi ya san irin abu da zai bayarwa na girmamawa kai alkhairi.
لا إله إلا الله.
Za ka ala ayi halin yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kashe watanni niyya masu ba mu training.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Idan muka lura akwai watan Ramadana yana zuwa.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Akwai daga cikin magabata wanda yake cewa wannan wata wata ne na shikka. Sai ga manomi ya san akwai kwanukan shikka gare shi. Sannan idan wata ya kare sai Sha'aban, ya ce shi kuma watan Sha'aban wata ne na shayarwa.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Wanda ya noman rani ya san bayan dashen shi ya kama akwai lokacin da zai ta yawan ban ruwa. To sannan idan Ramadana ya kama shi ne watan girbi. To yan uwa musulmi, ka yi ƙoƙari ka yi training ɗin rayuwarka, ka saba ma rayuwarka da wasu abubuwa tun daga cikin wanga watan, tun daga abin da ya shafi azumi, karatun Alƙur'ani, sallar dare, yawaita sadaka, kame kai daga sabon Allah, Shi hikimar da Allah ya yi na kawo watan Rajab ya yanke shi daga wayancan 'yan uwan shi. Tunda kaga tsakanin Muharram akwai Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Awwal, Jumada Akhir, sannan sai shi Rajab din. Kaga wata 5 a tsakanin shi da 'yan uwan shi. To amma sai Allah ya kawo shi kuma dabda daga shi sai Sha'aban sai Ramadan. Don mi? Don ka tarbiyyantu da hikimomi wayanda a cikin ibada. Kamar yadda aka ba da misali, sallolin dare, karatu Alkur'ani, yawaita sadaka, yawaita yin azumi, sada zumunta, abubuwa wayanda suke na samar da kusancin bawa zuwa ga Ubangiji. To muna roƙo ga Allah madaukakin sarki ya mana muwafaka, abin da muka faɗi Allah ya sa mu riƙe mu yi aiki da shi, abin da ba mu kawo wayanda malamai sun san shi to Allah ya sanar da sauran ƴan uwa don aikatawa, abin da ya shafi kuma na nisanta Allah ka nisantar da mu daga gare shi. Allah ka kare mu daga zalunci da sabonka a cikin wannan lokaci da sauran lokutan rayuwar mu gaba ɗaya. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
وفي صحيح البخاري عن أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها أربعة حرم، ثلاثة متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم، ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. عباد الله، لقد أمر الله عباده الذين يدركون الأشهر الحرم بعدم الظلم فيها، فقال سبحانه وتعالى: فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وأشد ظلما وتركها غافلة لاهية لا تنبه إلا نزع الموت، حينئذ لا تنفعها الحسرة والندامة. قال الله عز وجل مذاكرا عباده بأصناف من الناس ظلموا أنفسهم في الدنيا وتسروا يوم القيامة: واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس: يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
الله أكبر. الله
أو تقول: لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب: لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
أشهد أن لا إله إلا الله.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
وإن كان ربنا عز وجل نهانا عن الظلم في الأشهر الحرم، فهذا لا يعني أنه جائز في باقي الأشهر، بل هو محرم في كل وقت وحين وفي كل زمان ومكان بجميع أنواعه،
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وهو ظلمات يوم القيامة، كما قال حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. قال قتادة رحمه الله تعالى في تفسير هذه الآية: فلا تظلموا فيهن أنفسكم. قال: إن الظلم في الشهر الحرام أعظم خطيئة ووزرا من الظلم فيما سواه، وإن كان الظلم على كل حال عظيما، ولكن الله يعظم من أمره ما شاء. وإن كان الذنب والمعصية في الأشهر الحرم أغلظ وأعظم، فإن العمل الصالح فيها أكثر أجرا وثوابا. يقول ابن عباس رضي الله عنهما في تفسير الآية السالفة الذكر: لا تظلموا أنفسكم في كلهن، ثم اختص من ذلك 4 أشهر فجعلهن حرما وعظم حرماتهن، وجعل الذنب فيهن أعظم والعمل الصالح بالأجر أعظم. نفعني الله وإياكم بالقرآن المبين وبحديث سيد الأولين والآخرين، وغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الله أكبر.
الحقوق ورد المظالم إلى أهلها والصلح مع عباد الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
فرصة لتجديد الصلة مع أمهات العبادات كالصلاة في وقتها ومع الجماعة.
أشهد أن لا إله إلا الله.
شهر رجب فرصة لتهيئ هذه القلوب بزرع الإيمان فيها وسقيه استعدادا لشهر رمضان المبارك. قال ذو النون المصري رحمه الله: رجب شهر زرع، وشعبان شهر السقي، ورمضان شهر الحصاد، وكل يحصد ما زرع ويزرع ويجزى ما صنع. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره، ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. يغفر الله لنا